Waɗansu kawalci ke kullawa.
Wannan wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa ba ce ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima, ba ki tuna cewa ranar gobe kiyama ki tashi a idon kowa da kowa. Kuma ga umman ki tana lahira, duk abin da kika yi za a bata. Wannan ba ki miya amfani shi. Ki wa Allah ki wa Annabi ki koma gida.
Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi. Makaranta ce nan? Eh? Ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki, nan gidan da kika gani bariki ce. Kuma in kin ji an ce bariki alalagero, wanda ya iya allansa sai ya daure ya shi tas, to nan gidan ne. Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi, aka tsine masa, in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji, sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira, sai ranar da a motsa a motsa a tayar, sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, zaki zo ki ce zaki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani, ko rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo, to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha sha sha! Ai da hawayen ki gara ruwa jarka ɗaya ma kore fitsari. Haba Tima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin ba kowa a gabanki. Yanzu ne za ki samu abun duniya, ki tara kuɗi, kina kallo 'yan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, sai wadda za ta hau NS da kwashin kufe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya, nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki, sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki, ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi? Abin da nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi a gaban ki, na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8. Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki. Mota ake zuwa a tara a ƙofar nan gidan kala kala, wani ma ba abin da zai ce kawai don ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan. Aka zo aka kore minki, an cuce ki, an cuce ni.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas, gida na bariki ba.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa. Amala gojiyar kankana daga binki ni na zama abin.